Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim, babi na 19. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Bayan ya tafi extra room ɗin da yake kamar nasu, a nan yake ajiye jakarsa da laptop ɗinsa ta karatu. Ko kallon wani abin idan ya zo da ita. Da nan muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sauke jakarsa ya daga bayansa ya ajiye tare da ledar fresh fruit da ya zo da su mai girma. Wanda tun jiya Limba ya ba su kuɗin ya siyo idan zai taho a yau. Da ledar ya fito daga ɗakin ya nufi kicin ya ajiye ledar, ya nufi balcony ɗin don rufewa. Saboda sanyin ya yi yawa sosai. Yana mamakin ya aka yi Mrs. Limba ya bar balcony ɗin a buɗe saboda baya son sanyi sosai. Taku biyu ya yi idanuwansa suka sauka a kan Limba ɗin da yake kwance a kife cikin mummunan yanayi. Ga jini a fuskarsa duk ya bushe, babu kyan gani, babu alamar rai a jikinsa. Da gudun gaske ya nufe sa cikin matsanancin tashin hankali da tsoro yana kiran sunansa. Birgito saye da ƙarfin gaske saboda nauyin da ya sosai, alamar da gasken babu rai a tattare da shi. Ihun gaske ya saki yana sakin sa ya miƙe da sauri, ko ina jikinsa rawar tsoro da firgici suke yi. Ƙararrawar neman taimakon gaggawa zuwa ga security da reception na building ɗin ya daddana da hannuwansa biyu. Nan da nan ya sake daddanawa babu ƙaƙƙautawa a rikici. Ganin kamar hakan ba zai yiwu ba, sai kawai ya raruma wayar Limba ɗin da take a gefe a yashe ta mutu ya nufi gurin caji da sauri yana ƙoƙarin sakawa. Manaja da security suka iso cikin sauri suna buga ƙofar, ya buɗe da sauri yana jifa da wayar. Suka shigo da gaggawa suna ganin sa a hakan hankali a tashi aka kira ambulance tare da likitansa da yake kamar abokinsa. Cikin gaggawa Dr. Nico ya ce a yo asibiti da shi. A cikin nurses ɗin da suka taho da ambulance ɗaukarsa tun a nan aka gane paralysis ta kama sa. Da haka tun a nan suka fara bawa rauninsa taimakon gaggawa aka kwashe sa zuwa asibitin. A asibitin ana isa cikin gaggawa aka yi cikin emergency da shi saboda zuciyarsa da take bugawa a hankali kamar za ta tsaya. Haka ma numfashinsa. Da haka hankalin Dr. Nico ya tashi don suna buƙatar gaggawar dawo da bugun zuciyarsa daidai, idan ba haka ba za a iya rasa shi baki ɗaya. Kamar kar a fara basa taimako ya rikice baki ɗaya, ƙoƙarin rasa shi ake yi. Da haka hankalin likitoci baki ɗaya ya tashi aka saka masa oxygen ana ƙoƙarin hana zuciyarsa daina aiki. Ƙoƙari suke yi amma ƙwaƙwalwarsa failing take yi wanda kwata-kwata ba a son hakan. Duk yadda suka rinƙa ƙoƙarin su babu abin da yake karɓar ƙoƙarin nasu da suke yi a jikinsa. Babu yanda suka iya, dole aka yaga rigar jikinsa. Dr. Nico ya ce nurses su kawo masa defibrillator. Da gaggawa aka kawo tare da sauran abubuwan. Dr. Nico ya bawa ɗaya dakta ɗin, shi ma ya fara haɗawa da sauri. Cikin sauri dakta ya ce sukuna, ya fara ƙirgawa da sauri da sauri ya danna a ƙirjinsa. Wanda ya saka yayo sama yana komawa ya zube, alamar babu rai a tattare da shi. Da sauri ya sake cewa su ba sa wuta, ya sake manna masa yana cewa, "Come on on, come on on Limba, please, please." Cikin sauri nurses ta ce, "He is getting it, doctor." Cike da fatan ya tashi ya haɗa na ukun yana danna masa saboda gashi idan dai bai tashi ba shi kenan. Yana masa yana ɗaukewa nurses ta ce, "Doctor, the heart." Bata ƙarasa ba ya juyo da sauri yana cewa a basa allurar da zai masa da gaggawa. Dr. Nico ya masa allurar saboda bugun zuciyarsa ya ɗan samu ya yi ƙarfi. ID da yake wajen emergency ɗin yana kai da kawowa cikin fargaba da rikicewa. Ya zauna ya tashi ya rasa yadda zai saboda tsananin tausayin yadda a lokacin da Limba ya koma kalar tausayi. Dr. Nico damuwa ce a tattare da shi saboda bugun zuciyarsa ya dawo daidai. Sai dai babu wani abu da nasa yake motsi. Sun bincika sun tabbatar ya samu da paralysis ne na shock mai girman gaske da ya haifar masa da shi. Wanda zuciyarsa take ta kasa ɗauka. Duk yanda Dr. Nico ya dage sosai cikin tsananin tausayawa yana neman lafiyar Limba, sam babu ci gaba. Saboda baya karɓar treatment ɗin da ake basu saboda zuciyarsa da ta riƙe da abin da yake cikinta. Sai sauƙi baya samuwa. A kwance yake babu motsi, babu magana, babu kuka.
Babu kowanne irin reaction da ake samu daga gare sa. Don haka jikin nasa yake sake samun mutuwa. Manyan likitocin da suke da su a asibitin Dr. Nico ya sako da su a case ɗin Abdulaziz suka dukufa, amma sam saboda baya son ya tashi duniyar. Manyan likitocin da suke da su a asibitin Dr. Nico ya sako a cikin case ɗin Abdulaziz suka dukufa. Amma sam saboda baya so ya tashi duniyar yake son ya bari shi ma. Sai babu sauƙi a zuciyarsa ko sassaucin tsananin ƙuncin da yake cikinta. Sai ana ta magani amma babu sauƙi. Adin ne yake kulawa da shi saboda Abdulaziz ya yi masa abin da bai taɓa samu daga kowa ba. Shi ne ya ɗauki nauyin karatunsa da na ƙanwarsa. Saboda duk inda ya ga yaya yana son ƙanwarsa, ji yake yana ƙauna da tausayinsu. Don haka babu abin da ba zai iya yi wa Abdulaziz Lumba ba, don haka ya ɗauki nauyin jinyar tasa. Lokaci ya fara tafiya babu wani sauyi daga jikinsa. Wata rama yake yi sosai tana cinye su da kwancen tana busar da fatarsa. Ya tara suma da gashin fuska har lokacin babu abin da yake motsi a jikinsa. Asalin kunci da raɗaɗin da babu magani ne yake cin zuciyarsa da ruhinsa. Ko idanuwansa bai cika buɗewa ba, a rufe suke kusan ko da yaushe. Saboda ba su da kyan gani, su ma sun koɗe sun jeme. Raɗaɗi da kunci kawai kake hangowa a cikinsu tare da cire rai daga duniya da abin da suke cikinta. Adin ne ke ɗawainiya da shi, komai shi ne yake yi masa cikin kulawa da fatan samun lafiya. Gashi duk yadda za su yi contacting family ɗinsa a rasa. Saboda wayarsa ya rasa inda ya yadda ita, an neme ta a rasa. Da aka suke ɗawainiya da shi shi da Dr. Nico, wanda ya iya ƙoƙarinsa akan Abdulaziz ya sassauta wa zuciyarsa. Dan sai ya sassauta wa kansa za su samu lafiyar da ake nema masa ta fara samuwa. Amma hakan baya samuwa, don haka ya haƙura ya ci gaba da kulawa da shi. Sai dai a hakan ya sani Abdulaziz ba zai daɗe a duniyar ba, zai iya samun bugawar zuciya daga kwancen. Aidin ya sadaukar da rayuwarsa a watannin nan akan Abdulaziz ɗin, wanda suka haƙura suka cire rai daga tashinsa saboda ya koma bakin gani. A hankali a hankali yake rasa sauran ji daga ganin da ya rage masa. Kuka sosai Adin yake yi a lokaci da dama idan ya kalli Abdulaziz ɗin. Idan ya tuna asalin kamanninsa da haifarsa tare da wani irin aji da kwarjininsa. Tare kuma da tsarin rayuwarsa da take cike da kilas da burgewa. Amma a yau gashi a kwance komai ana masa. A haka ya ɗauki watanni ko da yaushe suna jiran su ji daga family ɗinsa tunda sun kasa samun su. A hankali motar Fash ta fakin a asibitin cikin damuwa da sharkar halin da Abdulaziz ɗin yake ciki suka ƙarasa reception. Nan suka faɗa wa nurses ɗin da suka samu a gurin cewa gurin Nicole suka zo. Kallon sai kafin ta ce musu Dr. Nico ɗin ya shiga tiyata, sai dai su jira shi. Kallon ta Alhaji Sa'ad ya yana cewa, akwai patient mai suna Abdulaziz Lumba, mu ne family ɗinsa. Kallonsa ta kafin ta kalli Fash da shi ma ita yake kallo yana jiran amsarta. Dawo da kallonta ta kan Alhaji Sa'ad tana mamakin lokacin da suka ɗauka ba su taho gare sa ba. Duk mummunan halin da yake ciki bai da jininsa a kusa. Dawo da kallonta ta kan Alhaji Sa'ad tana mamakin lokacin da suka ɗauka ba su taho gare sa ba, duk mummunan halin da yake ciki bai da jininsa a kusa. Numfashi mai sanyi ta sauke ta kalle shi kana ta ce masa, Aziz AY Lumba? Yes, suka ce mata dukkansu cikin sauri. Kalan nurses ɗin kusa da ita ta faɗa mata family ɗin patient ɗin Dr. Nichols ne Lumba. Kalan nurses ɗin da ke kusa da ita ta faɗa mata family ɗin patient ɗin Dr. Nichols ne Lumba. Ita ma nurses ɗin kallon su ta da sauri tana ajiye wayar da take amsawa da mamaki ta ce, amma ba su san halin da yake ciki ba ko? Yes, suka ce suna cewa ganinsa kawai suke tsananin so a yanzu. Room number aka faɗa musu bayan an duba ID card nasa an ɗauki sunansu da sauran bayanai. Sai ɗaya nurses ɗin ce da take kulawa da shi wani lokacin ta ce su biyo su ta kai su. Bin bayan da suka yi banda Fash da aka yi wa kiran gaggawa kuma mahaifiyarsa ce. Da haka su kaɗai ne suka nufi ɗakin, ya juya da niyyar zai dawo an jima. Tunda suka kama hanyar ɗakin da yake bugun zuciyar Sayyid ya tsananta. Yana jin jikinsa na sanyi, yana jin ciwon lokacin da suka ɗauka ba tare da an taho duba lafiyarsa ba.
Wanda da Ummi tana raye da ba za ta ji daɗin hakan ba. A ƙofar ɗakin nurses ɗin ta tsaya tare da nuna musu su shiga, ta juya ta bar gurin zuwa aikin gabanta. Alhaji Sa'ad ne ya miƙa hannunsa ya buɗe ɗakin tare da turawa ya shiga kai tsaye yana jefa idanuwansa. Taku biyu bai yi ba ya tsaya cak yana kallon abin da yake gabansa cikin wani irin tashin hankali da tsoro. Zuciyarsa na cika da tsoron Allah mai tsananin gaske. Na ganin Abdulaziz yanda ya koma. Don ma kasa gaskata idanuwansa ya juya da sauri ya kalli Sayid wanda ya kasa ƙara taku ko ɗaya daga inda yake. Yana kallon Hamman Ummita wanda yake zaune a kan kujera. An ɗaure sa da balar saboda baya iya zama. Kamanninsa kaf sun sauya zuwa wani ƙunci da kansa. Ti mai kauri Aidin ke basa amma baya shiga, dawowa yake yi yana saka tishu mai yawa yana goge masa. Wani irin kuka da yake tafe da tsananin kunci da raɗaɗin zuciya ne ya kubce wa Sayyid, yana tahowa da sauri ya runguma Abdulaziz ɗin. Wanda ya rintse jajayen jimammin idanuwansa a karo na farko, hawaye masu ɗumin gaske na biyo gefen idanuwansa suna gangarowa. Kuka sosai sai da yake yana jijjiga Abdulaziz ɗin, zuciyarsa na raɗaɗin da yake jin sa har cikin kansa ya kasa cewa komai. Kukansa ne yake ratsa zuciyar Abdulaziz da babu komai a cikinta, empty take. Yana zana masa mutuwar ‘yar uwarsa a zuciyarsa. Alhaji Sa'ad ma kasa riƙe jarumta ya hawaye ne suka gangaro masa yana kallon hawayen da ke gangarowa a gefen idan Abdulaziz idanuwansa a rufe. Tsit ɗakin ya yi, kukan Abdulaziz ne mai wani irin ciwo ke ratsa ɗakin cikin sauti mai ratsa zuciyar da ke sake dawo musu da mutuwar sabuwa. Adin ma kukan yake saboda ganin sai yau hawaye ya sako daga idanuwan Abdulaziz. Wanda zafinsa yake tabbatar da tsananin raɗaɗi da ciwon da yake zuciyarsa. Sun jima a wannan yanayin mai kashe jiki da kuncin da ya dawo sabo. Sai ga Dr. Nico da ya taho da sauri jin family ɗin Lumba sun iso. Hawayen da ya tarar sun sauko daga idon Abdulaziz ya saka sa jin wani filin saboda zuciyarsa ta fara dawowa da filin ɗin da ya rasa. Kallonsa ya ga irin yadda Sa'id ke kuka, idanuwansa sun yi jajir, ya dawo da kallonsa kan Alhaji Sa'ad. Nan suka gaisa yana musu barka da zuwa tare da fara masa bayani akan ciwon nasa. Numfashi mai zafi Alhaji Sa'ad ya sauke tare da yi wa dakta ɗin godiya mai tsananin gaske. Kafin ya kalli Abdulaziz ɗin wanda idanuwansa suke rufe. Nan ya fara faɗa wa dakta ɗin ƙanwarsa ce ta rasu gurin haihuwa. A kunnuwansa yake jin ana faɗar rasuwar Ummita amma baya iya ko motsawa. Bare nuna kuncinsa don ya sake rumtsa idanuwansa, raɗaɗin ƙirjinsa na raguwa. Wasu sababbin hawaye ne suka ƙara gangaro masa yana jin karɓar ciwon da raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Rasuwar Ummita ta girgiza Dr. Nico ɗin saboda ya san ƙaunar da Lumba ke yi wa sista ɗin nasa. Wanda ƙaunarta tamkar ɗabi'a ce, ko kuma a ce tamkar sunansa ne da yake yawo da shi. Don haka ya tausaya wa Aziz tare da tabbatar musu da insha Allahu zai warke. Amma sai ya ba wa zuciyarsa sassauci. Duk yadda suka so magana da Abdulaziz babu damar hakan. Saboda dai ba alamar ma ya ji ɗin, duk da dai yana jin amma ba san da hakan ba. Said sun koyar da kansa ya a gaban Abdulaziz ɗin da ya kasa tashi. Ciwon ƙirjinsa yake masa mai tsananin gaske na ganin Abdulaziz a haka. Shi kanshi Abdulaziz ɗin bai buɗe idanuwansa ya kalle sa ba tun da ya rufe. Don haka a haka suka shiru, babu wanda ransa ba cike yake da damuwa da ƙunci ba. Aidin ne ya fita ɗakin ya ba su guri bayan ya ƙarasa goge masa jikinsa. A asibitin suka wuni, sai dare Aidin ya tafi da su gidan Abdulaziz ɗin wanda yake fes cikin tsari mai kyau da jin daɗin rayuwa. Alhaji Sa'ad kuwa Sayyid ya bari a gidan wani lafiyayyen lojar ya sauka, saboda ba zai yiwu ya zauna a gidan Abdulaziz ɗin ba. Saboda komai na Abdulaziz ɗin cikin privacy yake yi, amma kuma ya san Sayyid ƙaninsa ne, babu damuwa. Shi ma kanshi Sayyid bayan tafiyar Alhaji Sa'ad kasa zama ya faɗa wa Aidin shi ma ba zai zauna ba, zai bi sai kwana a asibiti. Da yake ba sa gane zancen juna amma ya gane, don haka bai masa musu ba suka koma tare. A asibitin a wannan daren Sayyid ne yake kama wa Adin kulawa da Abdulaziz, wanda duk da suka taho bai sake buɗe idanuwansa ba.
Washe gari Alhaji Sa'ad ya zo suka sake tattaunawa da Dr. Nico akan ciwon. Sayid kuwa hankali ya maida kawai akan lura da komai da kulawa da Hamman, saboda ya karɓi kulawa da shi da kansa. A ranar ma a asibitin Sayid ya kwana tare da Aidin. Sai gashi cikin kwanaki kaɗan ya karɓi ragamar kulawa da Abdulaziz ɗin. Aidin ya samu kuma ya maida hankali akan karatunsa. Sabon treatment aka fara yi wa Abdulaziz lamba, wanda shi ma sam baya karɓa. Amma dagewar Sayid da ya fara taimakawa gurin dawo masa da emotion ɗinsa da zancen Ummita, da faɗa masa yadda ta yi rayuwa a cikin kwanakin da take gab da barin duniya da irin ciwon da ta rinƙa yi a hankali, da yadda take maganarsa. Sai hakan yake motsa masa hawayensa masu tsananin raɗaɗi ko da yaushe cikin gaggarowa suke daga idanuwansa. Kusan wata ɗaya Alhaji Sa'ad ya share a garin ana ta fama kafin ya fara shirye-shiryen tafiya. Bayan an sallamo Abdulaziz ɗin, sun so dawowa Najeriya da shi, doctors suka ba da shawarar kada a yi haka. Su bari a yi treatment nasa a nan. Da haka dole ya bar su tare da Sayid, wanda ga baki ɗaya ya koma bai da hidima sai ta Abdulaziz ɗin, wanda ko idanuwansa bai cika buɗewa ba. Bayan tafiyar Alhaji Sa'ad, Adin ya dawo gidan saboda fita siyayyar abubuwan buƙatar gida da sauran abubuwan da Sayid bai sani ba. Shi kuma Sayid rayuwarsa ta koma Abdulaziz kawai. Jinya suke yi mai wahala saboda babu alamar sauƙi har lokacin. Haka ma shi kanshi Sayid ɗin ya koma kalar tausayi, saboda yanzu wani lokacin idan trauma ɗin Abdulaziz ɗin ta tashi, haka zai rintsa idanuwansa ya wuni ya kwana bai buɗe su ba. Hawaye ne ke fito.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa akan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage timbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira Mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace, a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 07068558096, 08142800199.